Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke tattauna maudu'ai nau'i daban-daban, mu kuma ba masu ruwa da tsaki dama domin yin fashin baki da kuma shimfiɗa akan maudu'in da muke tattaunawa. Manufa shine a ilmantar da al'umma, a faɗakar da su akan maudu'in da yake kan bagire. Muna nan cikin tattaunawa akan ƙirƙiro da sabbin masarautu da aka yi a jihar Zamfara, kuma har wa yau dai cece kucen da ya ƙi ƙarewa a cikin dalilan da ya sa gwamnati ta ƙirƙiro masarautar Tsafe. Kuma muna karɓar bakuncin marubuci littafin nan na Hasken Masarautar Gusau, wanda yake marubuci ne kuma masani tarihin Gusau, kahuwarta ya zuwa ci gaban da ta samu ya zuwa yanzu, wato Honorable Murtala Zakoli. Ya yi tattaki domin tofa albarkacin bakin shi ya kuma ilmantar da al'umma daga wani ɓangare na tarihin kahuwar garin Gusau, ci gaban da aka samu, rikita-rikitar sarauta ko kuma dangantaka ita Gusau da masarautar 'Yan Doton Daji. Idan al'umma ba su bance ba, tun lokacin da gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya yi yunkurin ƙirƙirowa da wannan masarautar tsawon shekara guda da suka gabata, an samu zazzafan martani daga wani daga cikin 'ya'yan ko kuma 'yan haifin masarautar Tsafe, wato Honorable Surajo Santurakin Tsafe, inda ya zo ya ayyana abin da gwamnati ke yunkurin yi a matsayin ƙoƙarin tarwatsa tarihi, musamman tarihin asalin mutanen Tsafe. Domin a ta bakin Alhaji Surajo Santuraki, shi hidar da ya shine cewa babu wata dangantaka wadda ta haɗa ko kuma ta yi connecting masarautar 'Yan Doton Daji da masarautar Gusau. Amma dai an yi yunƙurin yin abin da aka yi, kuma tarihi ya yi ma al'ummar Tsafe adalci, ya dawo musu da 'Yan Doton Daji a matsayin ɗaya daga cikin yankuna waɗanda adda sarautar uban ƙasa a cikin masarautar Tsafe. Cikin shimfiɗar da ya ce adalcin da ya kamata a yi ma tarihi shine babu wata sarauta wadda ake wadda ba a jingina ta da wani ba, kuma mai martaba sarkin Tsafe yana karɓa sunan sarautar mai girma 'Yan Doton Tsafe. Alaƙa minin sarautar ma ta Tsafe ta jinginu ga tarihin 'Yan Doton Daji. Ya ba da hujjoji da dama, kuma inda Aliyu Rufa'i ya zo na shi ma a madadin masarautar Gusau ya yi wanki ga bayanan Santuraki. Magana dai ce ta kowa ya ayyana nashi kalar tarihi, ya bar ma al'umma dama su yi hukunci. Sai gashi maganan nan ta sha ruwa, kuma daga baya ta sake dawowa. Satin da ya gabata 'yan majalisu suka sake yin garan bawul ga dokar da ta kafa masarautu na jihar Zamfara, wato Emirate Law na Zamfara, suka aminta da na ƙirƙiro waɗannan sabbin masarautun. Guda ta Bazai wadda tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar ya taɓa yi, gwamnatin nan ta rusa ta, an dawo da ita, sannan aka dawo da masarautar 'Yan Doton Daji. Jiya duk da yunkuri na objection da wasu daga cikin 'yan gunduma na yankin Sauri suka yi da kuma saƙon da suka aike mai girma gwamnati cewa idan ya yi masarautar Tsafe ne domin su ya karrama su, ya jawo su mai da su ƙarƙashin masarautar, to a kai kasuwa, ba su da buƙata. Kuma sun ba kwamishinan shi na ma'aikatar lafiya wannan saƙon, kuma kwamishina ya amfani da kafan mu ta yaɗa labarai ya isar da wannan saƙon ga gwamna. To amma dai jiya gwamna ina ji ya yanke nashi hukunci domin ya samu doka hannu, kuma yanzu magana ƙirƙirar wa'in masarautu guda biyu sun tabbata. Honorable Murtala ya shigo nan zai yi kariya akan dalilai da kuma cancantar ƙirƙirar masarautar 'Yan Doton Daji, kuma zai yi ma al'umma bayani akan alaƙa ta kai tsaye wadda akwai tsakanin 'Yan Doton Daji da masarautar Gusau. Honorable, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Barka.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan shiri tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe, kuma kai tsaye za mu tsunduma. A Honorable, ƙirƙiro masarautar nan ta Tsafe ta zo da cece kuce, sauri, ta 'Yan Doton Daji ta zo da cece kuce. Mutane sun kasa fahimta haƙiƙanin yadda tarihin nan yake. Shin ita 'Yan Doton Daji mallaka Tsahe ce, masarautar Tsahe, kamar yadda Santuraki ya zo ne ya ba da hujjojin shi, koko a'a asalan 'Yan Doton Daji ma ta yi alaƙa da masarautar Gusau, kamar yadda su distinguished Senator Kabiru Marafa suke cewa abin da suke yunƙurin suna yi ne domin a dawo da daraja da martabar tarihin gidan Sambo? So mutane dai zaka ga duk wanda ya zo tashi hujja ya bai matsayin kamar rubuci wanda ka yi bincike mai zurfi game da matsalar tarihin, sorry, game da tarihin Gusau, kahuwar Gusau da kuma rassan da take da su da kahuwar da ta yi zuwa yau. Za mu so ka yi ma al'umma bayani wai akan tarihin kahuwar garin Gusau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ita wannan firar da zan yi, ka san komai za ka yi, ka yi shi don Allah.
Kuma ka bari don Allah. Kuma ba na zo yin wannan fira ba ne don cin zarafi ga wani.
Kuma ba wani ya turo ka ba.
Kuma ba wani turo ni ba don in yi bayani. A'a, abin da ni sani ne kuma na karanta kuma na yi researching a kai shine zan faɗa, wanda kuma kamar yadda ka faɗa, na taɓa yin littafi wanda ake kira Hasken Masarauta tare da ni da Abdulmalik Aminu, lecturer na Federal University Birnin Kebbi. Mu ne wannan littafi, wanda kuma a cikin ma littafin ni ne wanda littafin mu ɗaya ne wanda ya kawo location inda ƙofofin Gusau suke guda tara. Sai dai a zayyana sunansu amma babu location nasu. So zan je ga ita tambayar ka ta
Tarihin kafuwar garin Gusau.
Ita kafuwar Gusau ta Malam Sambo dan Ashafa, waliyin Allah. So ita Gusau ta samu ne sanadiyar jihadi na Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Akwai ruwayoyi kamar guda biyu. Ana ganin Gusau ɗin ma ta kafu 1799 a matsayin wani zango na hijira. Sanadiyar malaman 'yan Doto ko kuma mutanen 'yan Doto sun matsa ma shi Malam Sambo ɗan Ashafa a cikin wannan gari na 'yan Doto. So wannan hijira da suka yi, sai suka yadda zango a wannan wuri wanda aka ce ma 'Yar Gusau, wanda wai ta Kwatarkwashi. Ka gane?
Yar Gusau yanzu presently tana tsakanin ina da ina?
'Yar Gusau Da binciken da mun kai, ita 'Yar Gusau ɗin tana nan a kamar kusa ga Kwatarkwashi haka.
ga binciken da kun kai.
A nan 'Yar Gusau ɗin take a 1799.
Okay.
That is, amma ana ganin wannan ba kafawa ba ce, sai dai yadda zango.
Yadda zango da suka yi.
Yadda zango da suka yi a wurin da shi Malam Sambo da mabiyansa. Ka fahimce ni?
Ƙwarai ko.
So, amma dai ita faƙan ita garin Gusau ta kafu 1811. Wanda mu mun ɗauki wannan.
That is, an gama jihadi da shekara 5.
Yawa, after jihad.
Yes. No, an gama jihadi ina ji 1807 ko?
Yawa. So, dalilin kafa wata shine, shi Malam Sambo ɗan Ashafa da kakanninsa guda uku. Akwai Malam Muhammadu na Madina, akwai Malam Ishaqa, akwai Malam Abdurrahman. Kannan akwai shi Ashafa baban Malam Sambo. Waɗannan kakannin Malam Sambo ne su uku, kuma a nan 'yan Doto suke. Kaga ko ga gari ka zo, mutum ya ce ga gidan kakansa, ga gidan kakansa, ga gidan kakansa, ka san ya zama ɗan asalin wuri. Ba gidan uwaye ba a ce ga gidan babanka. To kakannin shi uku, Malam Muhammadu na Madina, Malam Ishaqa da Malam Abdurrahman, duk kakanninsa ne a nan cikin garin Daji suke.
'Yan Doton
Sannan shi Malam Muhammadu Sambo a nan 'Yan Doto aka haife shi. Mahaifinsa shi ne ɗan Ashafa. So da matsalar jihadi ta zo, ka gane? Da matsalar jihadi ta zo, su sun zo ne kan wilaya jiran bayanar Shehu Usmanu Da fara jihadi.
da fara jihadi.
So ana nan, ana nan, dalilin da ya sa har suka ci garin, su masu jihadi da su malamai 'yan Doto. Ka san 'yan Doto santa ce.
Ƙwarai ko.
Kowa ya san ta da ilimi, da ɗanɗan gari ne, ba ka ma specific ka ce ga ainihin actual tun bayan ruwan tufana akwai ita Garin 'yan Doto.
date na 'Yan Doton Daji.
So, su masu jihadi suna ganin 'yan Doto, malaman 'yan Doto matsala ne ga harkar su ta jihadi. Su kuma malaman, ai, su kuma masu jihadi suna ganin 'yan Doto za su kawo musu matsala, malaman 'yan Doto za su kawo musu matsala ga harkar su ta jihadi. Su kuma malaman 'yan Doto yawa matsala gare su.
suna kallon masu jihadi
Sannan su malaman 'yan Doto malamai ne masu shirka. Ka gane?
A lokacin.
A lokacin. Ba sa gaya ma haɗa 'yan Doto gaskiya. Suna shirka, suna duk abin da sun haga dama, ba kan sunna suke ba. Su kuma su kaga da Islamic reformer. To shi ne, shi Shehu Usmanu Dan Fodio sai ya turo Muhammadu Bello, ɗan ɗansa, domin a zo 'Yan Doto a zanna a yi munazara. Suka yi sansani a nan ƙasar Gada.
Wagga ta Bungudu.
Wagga ta Bungudu.
Ina ji akwai kabarin ɗan shi ma har yanzu a wurin.
That is very good. To da suka zo nan Sai suka ce, to Malam Sambo, mutanen 'Yan Doto 'yan uwanka ne, to ka je ka gaya musu mu mun zo, tunda suna da ilimi, mu muna da ilimi, to su zo mu zanna a yi baje koli na ilimi.
A nan ga neutral ground kenan.
Yawa, idan su adda gaskiya za mu aje mu bi su, idan mu adda gaskiya dole su aje su bi. An kashe Malam Sambo ya tafi, ɗan uwansa ne, ya tafi ya isko su, aka yi ba daɗi
tsakanin shi da su.
Tsakanin shi da su. Rubaya ta farko, akwai wani zaure da ya shiga na wani malami, malami sai ya buga buzunsa haka, da ɗan aikin da almajiran sai suka tashi sama. Sai ya ce, ka je ka gaya ma Muhammadu Bello ba shi ba ko mahaifin shi ba mu son mu yi idanu da huɗu da shi, kan nan ka ce ya naɗa ƙasar shi, mu muna saman ƙasar Allah. Su kuma rawaya aka yi ba daɗi, suka ƙi yadda. Ko da ya zo ya isko su, Muhammadu Bello ya isko suna sallah ta la'asar, sai masu delivery na wannan sako da mutane malaman 'Yan Doto suka ci. So ƙi yadda ya nuna ba su gamsu da jihadi masu jihadi ba, su Shehu Usmanu Dan Fodiyo. To sai ka san ita Sokoto ba ta da Central Army.
Ba ta da.
Sai dai idan za a yi Za a kira kowa da kowa.
A yi pulling out. Pulling ake.
A yi pulling, thank God you know. So a nan ne ma Shehu Usmanu ya ba da dama a naɗa Suleimana sarkin Kano, kuma aka ce shi saboda a shafa ya masa huɗu ba ta jagoranci a nan gadadin. Suka yi abin da za su yi, aka yi addu'o'i, aka je aka aji sansani bayan 'Yan Doto, ma'ana tsohuwar garin Mada. Aka je aka afka ma ita garin 'Yan Doto, aka ce ta cikin sa'a ɗaya. Aka ce ta cikin sa'a ɗaya, sai aka kammala, aka hannun tama shi Malam Sambo ɗan Ashifa jagorancin ita wannan 'Yan Doto ɗin. Ana kiranta Katsina Laka ko kuma Katsina Garbi ko kuma Katsina ta Yamma. Su je su ci gaba da yaƙi a nan ƙasa ta Katsina da shi da Malam Umarun Dallaji na Katsina.
Sarkin Katsina lokacin.
Da suka yi yaƙi aka samu aka ci
So sarkin Kano Suleiman shi ya jagoranci a cin garin Yandoto.
Ba shi nake nufi ba.
No, bisa bayaninka Sambo aka saya mai huɗu ba. Amma an ɗauko shi.
Wannan circumstance ɗin ne ya ba da dama tun da a haɗu.
Na gane.
Aka naɗa shi a wannan jagora na can
Shi ne na ce ya jagoranci.
A'a, jagorantar mutanen Kano.
Ok, mutanen Kano.
Shehu Usmanu ya ba da damar Bello ya naɗa shi a matsayin sarkin jagoran Kano.
Na gane.
Aka ce Malam Bello, Malam saboda a shafa ya masa huɗu ba.
Ok, na gane, I understand now.
Daga nan sai aka tafi aka yaƙi 'Yan Doto, aka cire su cikin sa'a guda, kuma aka ba Sambo aka kammala mai ita garin 'Yan Doto. Kan nan kuma aka ba su dama da shi da Umarun Dallaji su ci gaba da yaƙi.
I expanded.
A yi expanding, aka ci gari 140. Cikin gari da 40 ɗin aka raba musu garin gida 70-70. Shi Umarun Dallaji sai aka ba shi Katsina ta Gabas, ita ce Katsina ta Dukku ta yanzu. Shi kuma Malam Muhammadu Sambo aka ba shi Katsina ta Yamma, ana kiranta Katsina Algarbi ko kuma Katsina ta Yamma ko kuma Katsina ta Laka, mai hedikwata a 'Yan Doto. Ya ci gaba da zama nan, sai suka kama goranta masa da cewa ko an ba mutum gari ba shi gina gaba shi ya sare gari ba. Abun ba daɗi, sai ya sake hijira har aka ya sare ce ɗaya, faramce ɗaya, sannan aka zo aka sare ita wannan gari mai albarka na Gusau, wanda garin namu bai da tarihi na bautar wani abu wanda ba Allah ba, domin almajirin Shehu Asalin jihadi ya kafa shi, kamar da ni magana ta baya, babu a menene zan ce ma, babu asali na bautar gunki ko magiro ko wani tsumburbura da ake yi.
Asalin jihadi ne ya kafa shi.
Mu ba mu da shi, don ko da aka sara garin da bismillah ma aka sara shi, bayan an sara shi kan kuma aka yi sallah a garin. Shi yasa a littafi na cikin kirarin Gusau da na yi, na ba shi wannan kirari: Gusau ta Malam Sambo, gari wani waliyan Allah, garin da an ka sara da bismillah, bayan kafa ki sai da an kai sallah. Gusau ta Malam Sambo, gari masu jihadi da horo a bi Allah. Gusau ta Malam Sambo, gari mai albarka, garin da an ka kafa da bismillah, kamar yadda na yi bayani baya. To shine a taƙaice dai
tarihin
tarihin ɗan summarize na ita kafar ita wannan Gusau.
Me ka sani matsayin dangantaka da ke tsakanin garin Gusau da 'Yan Doton Daji asalin?
To alhamdulillah.
Tun da can kaga ka ce ga bayanin ka ya baro bayan an tsangwame shi sai zo na kawo garin.
So ya dangantaka take?
Ai bayan da ya baro duk yawace yawacin da ya yi na jihadi, still zuri'an Malam Sambo da ci Malam Sambo suna riƙe da wurin. Sannan wannan dangantaka kace ko tsakanin
Tsakanin ita 'Yan Doto da Gusau.
To alhamdulillah. A nan yanzu 'Yan Doto gidan Abdulkadir ne. Abdulkadir ɗan ɗan Muhammadu Sambo ne na farko. Nan sarautar Gusau kuma gidan masu yi yanzu. Gidan Malam Muhammadu Sambo ne, sarkin Katsinan Gusau Muhammadu Sambo. Ma'ana ɗan ɗan Muhammadu Sambo na biyu. Wasu ɗaya, ubansu ɗaya. Duk wanda ke sarauta a yanzu a nan 'Yan Doto yana iya sarauta ta Gusau. Idan za ka tuna lokacin da Muhammadu Dan Baba ya rasu, ana ganin ma Kabiru Marafa yana iya bid'a. Domin ɗan
Ana ta mayar da jita-jita an bashi lokacin.
Saboda mi? Jikan Abdulkadir ne. Abdulkadir ɗan ɗan Muhammadu Sambo ne. Kuma shi ɗan ɗansa na farko. Kan na Modibo, kakan suwan ga sarki na yanzu, ɗan ɗan shi ne na biyu, kuma uwa guda uba guda su. Shi yasa a sarauta ta Gusau gida biyu kawai kacal suke sarauta. Da gidan Malam Abdulkadir da gidan Malam Muhammadu Sambo ɗan Ashafa. Duk wanda ba su ba, ba su gadi sarauta ta Gusau ba. Amma kaga Tsafe, wanda a sarautar Tsafe ba zai zo 'Yan Doto ba in sarauta ta faɗi ce zai yi ta. Wanda a 'Yan Doto in sarauta ta faɗi a Tsafe ba zai je ya ce ya yi ta ba. Kaga babu alaƙa.
Da shi ɗan wanda ɗan Doto.
Wanda a 'Yan Doto yanzu presently sarauta ta Tsafe, garin Tsafe ta faɗi, ya je ya ce ya yi.
Yana neman emen Tsafe bai yi.
Yana bai yiwa. Ɗan Tsafe sarauta ta faɗi a nan 'Yan Doto ya zo ya ce zai ba yiwa. Amma wanda a 'Yan Doto yau in Ibrahim Bello ta faɗi.
So So yanzu
In sarautar Gusau ta faɗi, ɗan 'Yan Doto zai zo yi.
To amma
ba ka reference, Marafa ma ana tunanin
Na yadda. So yanzu tambayar da zan ma yanzu, idan sarautar Marafan 'Yan Doton Daji ta faɗi, waƙa naɗa ta?
Na'am. Ita
Sarautar uban ƙasa ta Marafan 'Yan Daji. Yanzu ina magana a present circumstance da muke.
Na'am.
Ai akwai Marafan 'Yan Daji, uban ƙasa 'Yan Doto ko?
Na'am.
Kame a kirkiro da ita masarautar ba uban ƙasa gare su ba.
Na'am.
Marafan 'Yan Doton Daji.
Na'am.
Idan ta faɗi, masarautar Gusau ke naɗa Marafa ko masarautar Tsafe?
Eh, ai ka san initially ai ƙarƙashin Gusau take. Kuma Gusau suke naɗawa. Amma akwai circumstance da ya zo wannan an ka ce an fitar da ita Gusau, an fitar da ita 'Yan Doto, aka kai ta Tsafe. Bari mu baka wani reference. Ai munan ne a Gusau. Sokoto aka naɗo sarki. Amma da aka mana jiha, ya zama nan kawai ake naɗawa. Amma Muhammadu Dan Baba a Sokoto lokacin da sarautar mu ta dawo, tun lokacin Muhammadu Dan Gidan a 1916 zuwa 1917, shekara ɗaya yayi aka cire shi, Sarki Muhammadu Tambari, sarkin musulmi ya cire shi, shi Muhammadu Dan Gidan. Sarauta ta fita a gidan Malam Sambo. Amma Allah ya mai da ita lokacin Muhammadu Dan Baba a 1984. Can aka naɗo shi.
Amma da za a naɗa su mai akwai duk da can an ka naɗo.
A can an ka naɗo su, amma da za a naɗa Ibrahim Bello an kai Sokoto.
Gusau an ka naɗa shi.
Gusau an ka naɗa shi. Abdulkadir da Sambo ya mutu a 1827 a Wonaka. Muhammadu Bello can ya naɗa shi. So kaga ina ga circumstance ne an riga an masu bila, an fidda su, an fidda, an yi Tsafe local government, Tsafe local government ta faɗa, 'Yan Doto ta faɗa Tsafe local government, kila wannan ya ja wannan ragama din ko something like that.
To an taɓa lokacin da an ka naɗa sarki daga Gusau, an ka naɗa ma 'Yan Doto shi uban ƙasa?
Eh, ai shi da ya ce maka ana naɗuwa daga Gusau kamin a mai da ita ƙarƙashin Tsafe.
Ana naɗawa Gusau aka naɗa, ai ma shayi.
Akwai
Go back to the history, an shayi. Illa wannan circumstance din da yanzu Tsafe din ma ai ƙarƙashin ita ai Gusau ɗin take.
Ok, dama da aka zo ne Yarima aka yi fashe-fashe sai.
Aka yi Yarima yayi wannan abu, amma asalin ma Tsafe ne ai ƙarƙashin mu take.
To mu je, because bayanai ne su yi taking care na question number 3 ina, mu je number 4 naka.
To yankunan da ake niyyar mayarwa ƙarƙashin sabuwar masarautar 'Yan Doto su ake kira yankin Sauri.
Na'am.
Kuma masana tarihi na jaddada cewa mutanen Sauri fa mafi yawansu Katsinawa ne.
Na'am.
Waɗanda ba su da alaƙa da Gusau.
Na'am. To alhamdulillah, to ai Malam Abdullahi, abinda zaka gane ita ƙasar ma gaba ɗaya ai ƙasar Katsina ce. Idan zaka ji bayani na na farko, na ce maka akwai Katsina ta gabas, akwai kuma Katsina ta yamma. Duk su wannan Sauri ɗin da haka gani da ina da duk ƙasar Katsina ce. Ai
So shine dalilin da yasa Gusau ke karɓa sarautar sarkin Katsina
That is very good.
Daga nan shi Malam Sambo ana kiran sarautar Katsina Algarabi Katsina Laka, ka gane, lokacin da ya dawo a Gusau sai ta biyo ta ci gaba da ana kiranta Sarkin Katsinan Gusau because of wancan sunan na Katsina ta yamma da Katsina ta gabas. Ta yanzu kenan.
Very clear.
Doto da ita da.
Wadda aka kiran 'yan doto da ita da. Sannan wani yanayi ne Allah ya kawo. Da bancin wannan yanayi, mu da mutanen Gusau da muna cikin 'yan doto yanzu zanne. Amma wani yanayi ne da Allah ya kawo, ka gane, suka yi hijira aka zo aka sare Gusau. To shi wannan yanayin shi yasa ya zo ya kama hankali da muna cikin 'yan doto ai.
Kuma da kila ci gaban da muke da shi Gusau da a 'yan doton daji.
Da 'yan doton daji yake. Ka gane, ita ka ainihi wa'annan garuruwa wanda aka tsare su, kuma duk Malam Samba ya canye garin da yaƙi. Ka san idan
So suna cikin garuruwa 70 da an ka ɗiba.
Da an ka ɗiba mu Malam Sambo. Don haka suna an da Gusau. Kuma ga lokacin komi daɗewar gari, komi girman gari da daɗewa ta, in an ce shiga jihadi ba masu shi da shi ba, masu jihadi da shi.
Haka ne.
Ka san da wannan. To an riga an canye garuruwan, an ɗabbaƙar da hanya turba ta Islama ga lokacin. Sannan ita ma wannan samur ɗin da ake faɗi wai akwai wata ƙoha sa Wadda aka ce, to ai ita ma ƙofa ina ganin asalin ta ruwaya biyu ce ai.
Ƙofar Saure a Katsina.
Akwai wani sarkin samari wanda a kusa ga wurin. Daga nan kawai ana ce mai sarkin samari har ya koma Samuri, daga nan kuma aka mai da abun Samuri. Akwai kuma wata ruwaya ta biyu, wani sarkin Sauri Keta yake. An kawo mu garin yaƙi na Katsina. Shi wannan sarkin Samuri ɗin sai ya taka ma waɗannan da suka kawo wannan Yaƙin ya fasa su.
yaƙi.
To da ya fasa su sai ya sare ƙofa. Sai je isko ga Muhammadu Jallaja ɗin ya gaya musu ga abun da aka yi. Jin daɗin haka an yi abun I think a 1807. 1807 abun ya faru, after 1806 bayan ya tafi. To sai fa aka yi abun. Sai jin daɗin haka sai Muhammadu Dallaji ya samu wannan ƙofa.
Ƙofar
Samuri. That's the reason ma ita wannan ƙofa ta Samuri ta Katsina wadda aka yi. Tana nan, na santa, na yi zama Katsina, na aiki Katsina, na san Katsina, kuma na je na ma samu tarihin ita wannan. Sannan waɗannan garuruwa kai Abdu duk na Katsina.
Yanzu in aka yi goyon
Kaga akwai alaƙa.
So yanzu mu tafi sarki mai martaba Emir na Tsafe na karɓa sunan sarautar Yandoton Tsafe.
Oxford Studies, eh.
To yanzu kuma gashi an yi Emir na Yandoto, to shi ga ganinka wani title zai karɓa, ko za a yi Yandoton Yandoto ne kamar yadda muke da Kankiyan Kankiya a Katsina?
Ah, ba Emir of Yandoton Daji.
Eh, ai ka san Emir kalmar Turanci ce. Idan ka dubi tsarin muna A'a, ai yanzu idan ka dubi kowace sarautar nan, yanzu muna da sarkin Mafaran Gumi, idan ka dubi tarihin za su faɗa maka Muhammadu Waru, ai daga Tumfafe yake ta Mafara.
Sarkin Yandoton Daji.
Ya tahi ya ci, bayan ya ci mutanen da yaƙi, shi guma mata da sa Gumi hannun ta mai ita. That is why sarautar ta Gumi take sarautar sarkin Mafara. Don shi Muhammadu Waru daga Tumfafe yake, dan Mafara ne. In ka ɗauki sarki sarautar Anka, sarkin Zamfara Anka gare mu. Dalili, ai daular ta Zamfara ta rushe a garin Anka ne. Kamar yadda muke da sarkin Zamfaran Zurmi saboda daular asalin can ta faru. In ka dubi Bukuyum, sarkin Dankon Bukuyum, saboda wanda ya sare garin kuma ya kafa sarautar garin Badakare ne daga Danko ta Bukuyum. Shi yasa so haka ita yanzu 'Yan Doto. Ai ba za mu ce kawai sarkin 'Yan Doto ba, ga mi za mu jingina ta, ko shi ma muna iya kiran sarkin Katsinan 'Yan Doto misali.
Waton shi ka san wannan tsari idan ana kamar gayyata na masana domin su nemi na abu. Sannan kuma ita in za ka diba, ita 'Yan Doton ta riga zama da wannan suna kame ita wannan sarauta ta Tsafi. Ta riga.
So yanzu za a yi 'Yan Doto biyu ne?
A, ni da wani nake so in gama.
Ni na ma magana a matsayinka na masani, ai ba ka reading mind ɗin gwamnati. Amma wani wannan tattaunawa kila su ko da aka ƙoƙarin yi ma dokar garan bawul a saka mata hannu a ƙirƙiro, kila tunanin su bai zo ma wannan ba. Dama shi kowace irin tattaunawa shine ya haska ma ko su mahukuntan, don kila wanga tunanin bai zo musu ba kila na maganar tunanin wani title sarkin zai karɓa. Koko yanzu da yake Marafan Indoto sadda yana uban ƙasa zai karɓa sarautar Marafan Indoton Daji a matsayin emir.
I don't think ai ita sarauta ainihin ta kamar Marafan Indoto take. So kuma I don't think ita government za ta ƙirƙiro wannan tabbatar da abin da an Ansa ga wani yanki na wani ta mai da shi, kaga ta yi zurfin tunanin diba kowane ɓangare wanda zai iya kawo matsala, ta ɗinke shi before ta ayyanar da abin da ta faɗa. So ni ayyanar da suna, Doctor, I'm sorry, ayyanar da suna ko tsari ba nawa bane.
So muna magana akan possible sunan da ya kamata a ba title ɗin shi sabon emir.
Yawa.
In kana da.
So ai kaga kamar da nace farko, a ita 'Yan Doto ɗin ta riga ma Tsafe ɗin aikafa, wanda kowa ya sani. Initially ma ai Tsafe ba ta da masarauta bayan wani incident da ya faru, kuma tana ƙarƙashin Gusau already ita 'Yan Doto ɗin. Kawai ita Tsafe Local Government. So kuma ma idan an matsa an bi tarihi an ta tafiya wadda akwai kila masana za su iya zuwa, ita ma garin wai Tsafe ɗin, ita ai Gusau ai suna ɗaya daga cikin garin da Gusau ta ce
Da yaƙi.
Da yaƙi.
Anya Santuraki ya ce ba ku taɓa cin su da yaƙi ba. Gusau ba ta taɓa cin su da yaƙi ba.
Ai akwai record ai.
To shikenan.
Akwai wanda ke nuna
So yanzu ina ganin tambayar ka ta shidda is taken care of. Ko?
Eh, wannan ne.
Ta Saudi. Yanzu ina ganin tambayar mu ta ƙarshe shine, ina gaskiyar cewa duk wannan zuben tarihi da kuke, Sambo ɗan Ashafa bai taɓa shiga, bai taɓa zuwa Gusau ba? Kuma asalin ma Santuraki ya faɗa cewa ai garin Gusau ɗin ma ko da kun ka zo, ko da su suka zo, sun isko an sara shi. In fact, Hilani da suka isko da bukkokin su ƙwara takwas, ga tarihin da bada, sun yi rejecting Malam Sambo, sai da ya je ma ya samo takarda daga wurin Sarki Muhammadu Bello, sannan aka ba su dama aka yi accepting ɗinsu bayan sun yi migrating daga Rawaya zuwa nan. A shi a nashi tarihi Su Sambo ɗan Ashafa, bayan an yi rejecting nashi daga Yandoto, ya zauna Wonaka, ba ta yi mai ba, ta Rawaya, yana ƙoƙarin an shi shugabanci, mutanen Rawaya sun kai mai bore a tarihin da ya bada.
Bayan su yi migrating.
Sai suka yi yunƙurin yi wa Gusau, ko da suka zo sun isko an sare garin da bukkoki guda takwas, kuma Fulani ne majorly sun ka isko wurin a tarihin da ya basuwa. Amma da sai suka yi objecting, maybe suna da record na cewa duk inda ya je, kamar yadda ya faɗa, yana da kwaɗayi na shugabanci. So amma da ya je ga masarauta ta Sarkin Musulmi, sai aka ba wasu takarda cewa shi yana ɗaya daga cikinsu, don haka su ba shi dama. So da haka suka yi accepting ɗi ne. So yana cewa duk ma wanga abun da kuka yi, ba ku da wani evidence na cewa Sambo ya taɓa zuwa Gusau da Ashafa, Allah ji kanshi.
Da rahama, amin. To alhamdulillahi, abin da zan ce a ita magana da Santuraki ya yi, ka san akwai mutum da zai magana cikin hushi da damuwa da baƙin ciki, sai ya je magana out of point. Abin da yasa na ce baƙin ciki da damuwa shine don an ba masu haƙƙi haƙƙinsu. To yana ganin bai dace ba, to kaga yana iya magana Out of anger, provocation.
out of anger.
Ko ga doka ana ƙyale wanda ya provocation, ya yi magana cikin hushi, yake dan samun leniency a hukunci.
Maybe lokacin wani abin zai ci gaba.
Yawa, to an gace ka ce shi ya manta da gidan Sambo ɗan Ashafa suna da tarihi, duk ka ci haƙƙinsu to sai ya dawo musu. Duk ka ci haƙƙinsu ko ka ci ƙasarsu ko wani abu, sai ya dawo musu. Kamar wanda ya faru a lokacin Muhammadu ɗan gidan an ka ba da ita, sai ga lokacin wanga Ɗan Baba ta dawo.
Marigayi ɗan Baba.
Ai kaga ta dawo, wurar da ma ta dawo garin tun daga Sokoto ruwan sama an kai ta yi. Sarauta ta dawo gidan waliyan Allah Sambo ɗan Ashafa. Haka this wanga wrong ɗin da shi His Excellency, ina ganin kaga ya yi making, ya yi he right the wrong made by the former governor. That is Ahmad Sani Yarima. Ya yi making right, ya gyara wannan mistakes da ya yi. Sannan abin da zan ƙara cewa ma in shiga cikin magana ta kame in ba da bayani. A kamar bai fahimci abubuwan ba, because Malam Sambo ɗan Ashafa bai zanna Rawaya ba. Ya je ya nemi tarihi.
Bai zauna Rawaya ba.
Bai zanna Rawaya ba gaba ɗaya. A nan inda Allah ya anshe shi a 1827 a Wonaka, aka naɗa Abdulkadir, shi kakan suka biyo Marafa. Abdulkadir ya zanna na ya 33 years, despite duk yaƙin da ake kawowa magarin. Da suka samu labarin za a kawo musu wani yaƙi wurin Sarkin Katsinan Maraɗi, sai suka sulale suka yi Rawaya. Mutanen Gusau suka yi Rawaya, suka shekara 2. Mutanen Rawaya suka ga mutanen Gusau kuma za su yi taking over na garinsu. Sun hi su ƙarfi, sun hi su ilimi,
To amma da suka yi moving ba da Samban ba?
Ba da Sambo ba, kana ce ma.
Shine na ce ba
ya rasu a 1827 ba.
Ok, lokacin Abdulkadir kake magana.
Muhammadu Bello sarki.
Ina zuwa, lokacin Abdulkadir kake magana wanga migration din.
Yawa, shi yasa na ce ma bai taba zuwa shi Rawaya ba Sambo Kaga wannan bai fahimci tarihi ba.
Na gane, I understand.
Tun nan yayi mistake, sai a dalgaza abin da ya ba haka yake ba. Saboda Abdulkadir da Sambo ya rasu a Wonaka 1827 aka nada Abdulkadir, kuma wanda ya nada shi sarkin musulmi Muhammadu Bello shi ya nada shi, dan Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Sai da ya 33 years a cikin gari, duk matsalar da ake samu ta yaƙi. Kana ya migration tare da mutanen Gusau suka dawo Rawaya suka shekara 2. Dalilin baro wasu Rawaya to Gusau, tsohon zaman su, za ta second settlement or third settlement ana iya kiransa. Mutanen Rawaya da suka ci gaba kamar musu cewa ai ba garin su ba ne, su fita. Ka gane mana?
Na gane.
Sun ga kamar sun yi taking over. To daga nan sai suka dawo tsohon mazaunin su, cewa da ina Gusau shine Gusau zama na biyu ake kiransa. Sannan Santuraki idan ya je ya diba littafin Muhammadu Bello wanda ake kira Infaqul
Infaqul Maisuri,
za a samu cikakken bayanin Sambo ɗan Ashafa ya sare Gusau. Duk tarihin duniya da za a bayarwa, duk mutumin da ya zo ya ce Sambo ɗan Ashafa ko bai zo Gusau ba ko bai sare Gusau ba, to dakta wannan ma ya kamata a kira shi mahaukaci ko bai san abin da yake ba. Domin don an anshi haƙƙi, don an raba
Kamar dai da kace dai out of anger din ana
out of anger sai a mashi uzuri. Wasu masu ai fassarori iri-iri ne na al'umma.
Kuma da ma shi tarihi yana zuwa da Yana zuwa da inconsistency.
yana zuwa da haka nan. Amma duk wanda ya zo ya yi bayanin cewa Sambo ɗan Ashafa ba bai taɓa zuwa Gusau ba, ai kaga wannan akwai rashin adalci, akwai rashin tunani. Sannan koda ni yanzu kaga inda gaskiya ta zo, wallahi zan faɗi ta akan abin da yake. Amma wanga yana son ya kawo controversial ne ko ya kawo wani abu, to ba zai faru ba. Amma dai na mace ne uzurin harko ya yi out of anger, saboda damuwa an cire haƙƙin wasu an ba su, kuma yana damuwa da shi. To wannan abu yana sa damuwa ya zo ya yi wa'annan abubuwan. Amma ya je zana akwai littafi Infaqul Maisuri na Muhammadu Bello, ka kuma san da shi.
Ƙwarai ko.
Akwai wurare wurare
Naga Manda Faro ma ya transcript na
yawa, akwai wurare wurare wanda an kai maganar Sambo ɗan Ashafa shi sa Gusau, kuma kowa ya san girman Malam Sambo ɗan Ashafa tare da Shehu Usmanu Dan Fodio. Zai iya jin ɗazu ma wani da aka yi taro ya ce shi a matsayin ma Malam Sambo ɗan Ashafa duk za a ta yaƙi, Shehu Usmanu yana ce masu to Malam Sambo za mu je za mu yi kaza, sai ya ce a jira, ya je ya yi addu'a a fantsama kuma a je a yi nasara in ji Allah. Sannan gari uku ne ga yanzu waɗanda akwai daɗaɗɗun garuruwa waɗanda suka mamaye su. Kaga Sokoto ya kamata a ce birnin alƙalawa suka jagoranci, amma Sokoto ta yi To da birnin alƙalawa da Sokoto sai daɗewa.
Ƙwarai ko. Amma yanzu sun zama kohai. A alƙalawa mana.
To don haka a baka kawo mana magana wai gari ya daɗe ko gari ya yi kaza ko gari ya kaza. Shin jan garin da ya daɗe me yake yi? Yana bauta Allah ne? Bisa ga sunna yake? Sannan an ka zo Kiyawa, ya kamata a ce Kiyawa ita gaba a gaban ƙaura, ko ba haka ba?
Ƙwarai ko.
To amma Muhammadu Namoda ya zo ya sa da ƙaura ba ta yi taking over ba?
Ƙwarai ko.
Sai ina sai Gusau ta yi taking over from Yandoto.
To, masu kallon mu, Honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci wanga shirin. I think dama shi unhwanin ilimi ka ji kowane ya danganta abin da conscience ɗinka ya yi guiding ɗinka. Kuma dama shi ilimin tarihi akan iya samun tarihi mai bambancin ra'ayi. In ka dibi asalin ko tarihin kawo ƙasa Hausa an yi ta samun wannan. Wasu suna ganin misali kila tarihin legendary na Bayajida bai inganta ba. Wasu suna ganin cewa ba za a ma iya amfani da wannan historical analogy a fassara haddasuwar ƙasa Hausa ba. Bisa dai zaka ji tarihi, in ka ɗauki tarihin Yoruba zaka ji wasu sun ce daga Makka suke, wasu sun ce so ana samun wannan. Ya danganta dai da abin da conscience ɗinka ya auna maka kuma ilmantar da kai. A muna godiya da ka samu dama kai a a wannan shirin domin ilmantar da al'umma akan wannan Naka fanni na ilimi na tarihi da kake da shi. A madadin dukkan wanda suka shigo domin ganin wannan shirin ya zo muku, da abokin gabatarwa ta ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.